Bismillahirrahmanirrahim. Abdallah kashi na ɗaya. Sallama Jidda ta yi da gudu ta shigo cikin ɗakin, ta samu Abdallah yana yi Goggo fifita. Ta ce, "Yaya jikin goggon?" Da sauƙi. Kuka ta saka don yanda ta ga jikin Goggo ya yi tsanani. Ta ce, "Yaya, to mu kai ta asibiti mana." "Jidda, ba ni da kuɗi a hannuna, kuma na je a bani aro ma an hana ni. Ni ma ba na so in ga jikin Goggo a haka. ₦50 ne kaɗai a gurina. Ba ta wuce in saya mata kunun Murtala ba da sigan 10." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu yaya, haka za mu bar ta? Mun bar wa Allah komai, shi ne zai sama mana mafita. A lokacin Goggo ta fara wani irin tari, ta ɗago kayanta ta ce, "Abdallah, wannan ciwon ba bari na zai yi ba, amma ina so ka riƙe min Jidda amana. Inda za ka, kar ka bar ta ta sha wahala. Zan tafi in bar ku a duniyan nan ku biyu, ba ku da dangin uwa bale na uba. Kai ne za ka zama uwa kuma uba a wurin Jidda. Komai wahala, komai tsanani, kar ka bar ta a rayuwa. Domin kuwa kai ne za ka zamo uwa kuma uba a wurin Jidda. Komai wuya da tsanani, kar ka bar ta a rayuwa. Komai za ta maka, ka zama kamar uwarku ɗaya, ubanku ɗaya." Kalmar shahada ta yi ta cika. Abdallah ya ɗago hannu yana kira, "Goggo, Goggo, Goggo." Kuka ya saka ya ce wa Jidda, "Goggo ta rasu." Jidda ko kurma ihu ta yi tana kiran Goggo. Abdallah ya lulluɓe ta, ya fita ya kirawo Malam Usman da maƙwabcinsu. Aka yi mata wanka, aka kai ta makwancinta. Kwana 7 da rasuwan Goggo, mutane suka watse masu karɓan gaisuwa. Abdallah ya kalli Jidda ya ce, "To bari in nemo mana abin da za mu ci ko? Amma ke kan ki shirya ki tafi makaranta." Jidda ta ce, "Ni kam yaya, ba na son zuwa makaranta tun da na rabu da goggota. Me zan yi da karatu?" "A'a Jidda, karatu yana da amfani a rayuwa. Gwara ki, insha Allahu zan taimaka miki don ki yi karatu." "To yaya, kai ma ka sa uniform ɗinka ka zo mu tafi." "To idan na je, wa zai nemo mana abinci? Kin ga ke kuma jarrabawar ki na gama firamare ɗinki ne. Gwara ki je." "Yaya, kai ma jarrabawar ka na kammala SS3 ɗinka ne za ka yi, mu shirya tare kawai mu tafi." Ba ta tsaya sauraron mai zai ce ba, ta shige ɗaki ta shirya, shi ma shiryawan ya yi. Da haka suka ci gaba da rayuwarsu. Abdallah in ya dawo daga makaranta, sannan ya fita ya nemo musu abin da za. In ya samu dako mai yawa, sai ya kawo musu abin da za su dafa. Idan kuma kaɗan ya samu, sai ya siyo musu garin kwaki da siga sai su sha. A kwana a tashi da yanzu Abdallah ya kammala secondary ɗinsa. Sakamakonsa ya yi kyawu don ya ci 9 credit. Bayan ya kammala karatun shi ne na secondary school, ya fara koyon tuƙin mota. A wannan lokacin gwamnati ta taimakawa marasa galihu zuwa karatun jami'a. A nan ne Abdallah ya samu ya shiga university a cikin garin Zaria, ABU Zaria. Jidda kuwa tana JSS 3 a makarantarsu. Tana da ƙoƙari sosai don ita ce take fitowa na farko a kowane jarabawa. 'Yan ajinsu kowa haushinta yake ji don iliminta, ba ta barin kowa ya wuce ta. Ƙawarta ɗaya Zainab ita ce kawai take son ta. Kullum tare suke karatu. Zainab 'yar masu kuɗi ne a anguwan, don duk anguwansu babu wanda ya kai babanta kuɗi, kuma suna maƙwabtaka da gidan su Jidda. Tare suke yawo da Jidda. Yayan Zainab Anas kuwa abokin Abdallah ne. A tare suka tashi. Abdallah tun shigan shi university ya daina dako, sai dai in ya dawo daga makaranta sai ya dinga tuƙin taxi wanda ya karɓa gurin babansu Anas. Kullum yana kawo masa balas. A haka suka ci gaba da rayuwarsu shi da Jidda. A lokacin da yake ajin ƙarshe na kammalawar shi a university ne ya samu matsala na rashin kuɗi. Gashi Jidda ma a wannan shekarar za ta kammala secondary ɗinta. An buƙaci su kawo ₦20,000, shi ma kuma yana buƙatar ₦60,000 na registration ɗin. Gamawar shi gashi kwata-kwata kuɗin da ke hannun shi bai wuce Naira 8,000 ba, ko kuɗin Jidda ba za su iya biya ba balantana nashi. Gashi burin shi shine ya ga Jidda ta yi karatu mai zurfi. Ya ɗauki naira 8,000 ɗin ya kai wa principal ɗin makarantar su Jidda. Ya ce daga baya zai kawo sauran kuɗin. Washe gari bayan sun karya ya ce, "Jidda, to me yasa ba kya zuwa Islamiyya?" "Sun kore ni kuɗin makaranta ne." "Me yasa baki faɗa min ba? Na ga kamar ba kuɗi a hannunka ne. Kuma jiya fa ka biya mini kuɗin makaranta boko." Ya ce, "Amma don naira 200 kam zan biya miki mana na Islamiyya. Gashi." Ya miƙa mata naira 200, dama ita kaɗai ta rage a jikin shi. Ta karɓa ta ce, "Yaya, maganar kuɗin makarantar ta kam, dama zan je in cewa babansu Anas idan ya yarda ya ranta mani naira 70,000 sai in je in biya a hankali sai in haɗa masa kuɗin shi." "Allah ya sa ka samu." "Amin." Yana fita kuwa ya je gidansu Anas. Allah ya ba shi sa'a ya samu baban shi. Sannan ya sanar da shi babansu Anas, Alhaji Sani, ya ce zai ba shi kuɗi amma yaushe zai dawo da shi? Ya ce, "Idan na kammala karatuna zan kawo maka insha Allahu." Ya ɗauki naira 70,000 ya ba shi. Bayan ya je ya biya kuɗin makarantar shi sai ya dawo gida da naira 10,000 don zai kai kuɗin Jidda naira 12,000. Yana dawowa ya kawo musu garin kwaki suka sha, sannan ya ce, "Jidda, zan kai wa principal ɗin makarantar ku 10,000, ya rage saura naira 2,000. Daga baya idan na samu zan kai masa saura." Jidda ta warware ɗan kwalinta ta zaro naira 2,000 da naira 500 ta miƙa masa ta ce, "Gashi yaya, ka cika ta." "Ina kika samo wannan kuɗin?" "Textbook ɗina na sayar wanda aka bani a makaranta guda biyu." "Amma ba za ki ajiye su ba? Za su miki amfani." "Ai sun gama amfani tunda na gama makarantar." Ya ɗau naira 2,000 ya miƙa mata 500 ya ce, "Gashi." "A'a yaya, ka karɓa. Ni me zan yi da su?" Ya ce, "Ko za ki ga wani abu in ya burge ki ki saya." "Ni da ba fita nake yi ba me zan gani? Babu komi." Ya karɓi kuɗin ya nufi makaranta. Ai kuwa a lokacin ya tuno za su sayi handout. Ya laluba aljihun shi sai ya ɗauko naira 500 ɗin ya miƙa ya karɓa. Ya samu wuri ya zauna yana karatu. Abdallah rayuwar shi daban yake da sauran 'yan makaranta domin shi abun da ta kawo shi yake yi. Baya yi wa kowa magana. Abun da ya sa a gaba shi yake yi. Da shike Abdallah yana da ilimi ya sa malaman suke son shi. A kwana a tashi Jidda sun yi jarabawarsu kuma Allah ya ba ta sa'a cin takardunta kaf, don daga A sai B ba ta da credit ma, kuma a lokacin ta haddace Alƙur'ani. A wannan shekarar Abdallah ya yi jarabawa na kammala digiri ɗin shi. A wata rana ta Laraba ne Alhaji Sani ya zo ya yi wa Abdallah rashin mutunci akan kuɗin shi, sannan ya ƙwace taxi ɗin shi, ya ce kuma idan bai biya shi kuɗin shi zai yi ƙarar shi a police station. Abdallah ɗaukan tunkiyarsu ya yi da 'ya'yanta raguna guda biyu wanda Goggo ta bar musu ita kaɗai, ya ɗauke su ya je ya sayar da su naira 55,000. Jidda kuwa ta ɗauki leshin ɗinta wanda ta yi musabaka aka ba ta shi da agogon hannu ta je ta sayar da su naira 15,000 ta zo ta ba wa Abdallah, inda shi kuma ya cika da naira 55,000 ɗin da yake ajiyar da shi suka zamo naira 70,000 ya mayar wa Alhaji Sani. Yana dawowa ya ce wa Jidda, "Za mu ƙaura." "Zuwa ina?" "Za mu koma cikin garin Kano." "Me yasa to za mu koma can?" "Domin in nema mana rayuwa mafi nagarta." "To yaya, wa muka sani a Kano? Ke dai Allah zai mana buɗi. Kin ga nan bani da sana'a, ta yaya zan riƙe mu? Amma in mun je can kin ga sai in nemo kuɗi kuma ina sabis ɗina. Yaya, ka je kawai, ni kam zan koma asalin gidanmu cikin 'yan uwana marayu. In ya so in ka dawo ka ga garin yanda yake sai ka ɗauke ni." "Shikenan, abun da ba kya so ba zan tilasta ki ba ki bi ni ba. Amma zamanki a can fa yana da hatsari.
Sai kin kula. To yaya, Ubangijin Allah ya baka sa'a. Amin.